Cakwakiyar siyasar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A yau a labarin cakwakiyar siyasar Najeriya za ku ji cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, ya faɗi dalilinsa na dakatar da gwamnan CBN wato Godwin Emefiele. Daga baya kuma za ku ji wani rahoto da ake yaɗawa ga gaskiyar bayaninsa dangane da buɗe bodar Same da ke tsakaninta da Jamhuriyar Benin. Sai a gyara zama domin jin cikakken rahoton daga cakwakiyar siyasar Najeriya. Dalilin da na dakatar da gwamnan CBN, in ji shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magantu kan dalilin sa na dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN, wanda aka fi sani da Godwin Emefiele, daga muƙaminsa. Ana iya tuna cewa a ranar 9 ga wata na Yuni ne wata sanarwa daga ofis ɗin sakataren gwamnatin tarayya ta ce an dakatar da Emefiele ne domin a gudanar da binciken, sannan kuma ya sauya fasalin harkokin kuɗi a ƙasar. Daga bisani kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta cafke Emefiele a Legas ta kuma dawo da shi Abuja, inda har kawo yanzu yake ci gaba da shan tsiye. Da yake jawabi a wani taron zauren musayar ra'ayi da 'yan Najeriya mazauna Faransa, Shugaba Tinubu ya ce ɓangaren harkokin kuɗi na Najeriya ya durƙushe a ƙarƙashin jagorancin Emefiele. A cewar Tinubu, da yawa daga cikin waɗanda ke zaune a wajen Najeriya ba sa iya aikawa iyalansu ko 'yan uwansu kuɗi saboda yadda aka dagula lamura. Sai dai Tinubu ya ce a yanzu duk wannan ya kau, ya zama tarihi. A nan baya kaɗan tsarin harkokin kuɗi ya lalace, mutane kaɗan ne suka tara buhunhunan kuɗi, sannan ku kanku kun daina aika kuɗi gida da iyayenmu talakawa, amma yanzu duk wannan ya zama tarihi. A yanzu mutumin yana hannun hukuma, akwai matakai da ake ɗauka game da hakan za su warware komai. Muna da ƙalubalen tsaro a ƙasar nan, wataƙila ta haka ne suke haifar da matsalar tsaro tun fil azal. Dole ne mu yi nazari sosai a kan komai, za mu canza tsarin kuɗi zai yi muku aiki, in ji Bola Ahmed Tinubu. A ɗaya kuma ɓangaren za ku ji cewa akwai wata jita-jita da ake yaɗawa a Najeriya, inda Najeriya aka ce ta buɗe boda, amma ba kowace boda ba ce, shine bodar Same da ke tsakaninta da Jamhuriyar Benin. Gwamnatin Najeriya ta amince da sake buɗe iyakar ƙasar da Jamhuriyar Benin ta ɓangaren Same domin ci gaba da shigo da ababen hawa, sai dai babu ƙarin bayani game da ranar da za a buɗe iyakar. Shugaban sashen sufurin hanyoyi a ma'aikatar sufurin ƙasa, Ibrahim Musa ne ya bayyana haka a wani taron da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta shirya a tsakanin wakilin Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin. Musa ya ce hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da masu fito da motoci ta iyakar Same suka yi ta yi, lamarin da ya sa ma'aikatar sufuri suka rubuta wasiƙar buƙatar buɗe iyakar. Idan ba ku manta ba, shugaba mai barin gado wato Janaral Muhammadu Buhari shi ne ya rufe iyakokin duk ƙasar, inda ya rufe bodojin da suke Katsina da Jigawa da sauran bodoji da ake shiga Jamhuriyar Nijar domin zuwa a shigo da kayan abinci daga Jamhuriyar Nijar, wanda har yanzu ba a buɗe bodar Nijar ba ta Jibiya da Maigatari wacce ake shigo da kayan abinci kamar su shinkafa da sauransu zuwa Najeriya. Amma a karon farko ana sa rai su ma bodojin za a ci gaba da buɗe su. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe.
Sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.